To wannan yana da alaƙa da wannan abinda waɗansu al'ummomi suke yi na iyakance iyali, tahdidun nasl, wanda malaman musulunci suka yi fatoyi akan haramcinsa, kamar yadda fatawar Majma' al-Fiqh Islami, taron malamai na shekara 1988 wanda aka yi a birnin Kuwait akan tsara iyali. Sun san abu biyu ne: akwai iyakance iyali, iyakance haihuwa, akwai kuma tsarin iyali, tsarin haihuwa. Bayan wato an kawo bincike da yawa daga malamai suka yi, suka ce bina'an ala anna min maqasid az-zawaj fi shari'ati al-islamiyya al-injab wal hifadha ala an-naw' al-insani, yayin da ya zamanto cewa daga manufofin aure a shari'ar musulunci haihuwa da kuma tsarewar wanzuwar jinsin bani adam, wa annahu la yajuzu ihdaru hadha al-maqsad, kuma baya halatta ihdaru hadha al-maqsad, wato wannan manufa ya zamanto an wofantar da ita, li'anna ihdarahu yatanafa ma'a nusus shari'a, domin watsar da wannan manufa ta shari'a yana cin karo da nassoshi na shari'a, wa tawjihatiha ad-da'iyati ila takthir an-nasl, da kuma fuskantarwar da shari'a ta yi da zaburarwar da ta yi na a yawaita wato haihuwa, wal hifadh alaihi, da kuma tsarewar zurriya, wal inayati bihi, da kuma kula da su, bi itibari hifdh an-nasl ahad al-kulliyat, saboda tsarewar haihuwa, tsarewar zurriya yana daga cikin al-kulliyat al-khams, wato ka'idodi, maslahohi guda biyar, wato al-daruri, wanda ake ce musu ad-daruriyat al-khams, abubuwa na larura guda biyar, allati ja'at ash-shara'i'u bi ri'ayatiha, wanda dukkan shari'o'in Allah suka zo da kiyaye su. To a bisa wannan suka ce qarrara ma yali, taron ya tabbatar da waɗannan hukunce hukunce. Suka ce la yajuzu isdaru qanunin amin yahuddu min hurriyati az-zawjayn fil injab, baya halatta ya zamanto an fitar da doka wadda za ta tsayar da, wadda za ta iyakance 'yancin ma'aurata a wajen haihuwa, kamar irin yadda China suka yi, suka ce kowa yaro biyu kawai zai haifa, ba shi da ikon ya sama da haka. Wannan sun zo abin ya dame su, sun watsar, sun rusa wannan dokar. Da ɗaya ne ma. Mun sha fama da 'yan uwanmu 'yan China da muka yi karatu da su, idan suka haifi yara, in suka zo Madina su haihuwar su yadda suke so. To sai an zo za a koma tukuna hankali ya tashi. Ba za a yi musu passport ba, ba za a yi musu passport ba. Ba yadda za a yi musu passport, sai dai su nemi su tafi wata ƙasa. Kuma za su tafi wata ƙasa ɗin, passport ɗin ina za a yi musu? Suna shiga garari. To kamar wannan, to dokar farko kenan da ƙarar na farko da malamai suka ce wannan bai halatta ba. ثانيا na biyu, ya haramu isti'salul qudrati ala al-injabi fi ar-rajuli aw al-mar'a, haramun ne a cire ikon da lafiyar jikin da mutum yake da shi na samun kudura akan haihuwa, sawa'un na namiji ko na mace. Wa huwa ma yu'rafu bil iqam, shine abin da ake nufi da wato hana haihuwa, castration, aw ta'qim, ko kuma wato a ɗauke haihuwa, shine namiji wato a cire abin marenansa ko kuma a ɗaure, a sanya shi yadda ba zai iya haihuwa ba. Ita kuma mace, ita kuma a yanke ƙwayayen nata kuma a fitar da mahaifar tata. Malam tad'u ila dhalika ad-darura bi ma'ayiriha ash-shar'iyya, matsawar ba larura ce za ta sa wannan ba da ma'auninta na shari'a. In aka bi wato ma'aunan da shari'a ta sanya na abin da yake larura, shine idan barin wato gabar haihuwar zai bayu ya zuwa ga halaka, zai bayu ya zuwa ga salwantar rai ga shi a mutumin, ko namijin ko macen, to wannan zai halatta ai. Amma in ba haka ba, in ba bisa larura ba, bai halatta a hana mutum wato samun ikon yin haihuwa, wato a mayar da shi yadda ba zai iya haihuwa ba. Ko mace mijinta dan kawai baya son haihuwa ya gaji, ya je ya sa iri-iri wato a hana ta haihuwa ga baki ɗaya, yadda ko da ya mutu ta sake aure, ko ya sake ta sun rabu ta sake aure, ba za ta iya haihuwa ba. Akwai mazan da suke wannan zalunci, wannan haramun ne. Ko kuma shi namiji ya je ya makansa, in dai ba larura ba ce. Yace yajuzu, suka ce yajuzu tahakkumul mu'aqqat fil injabi bi qasd al muba'adati bayna fatarat al haml. Ya halatta wato a samu wato control, dakatarwa na wucin gadi akan a wajen haihuwa, idan an yi ne da nufin Nisantawa tsakanin ciki da ciki, wato a samu nisantawa tsakanin haihuwa da haihuwa ta hanya wadda take ba za ta hana haihuwar gaba ɗaya ba, sai dai ta ba da ikon a nisanta ciki da ciki. Au iqafuhu li muddatin muayyanatin min az-zaman, ko dakatar da haihuwa ya zuwa ga mudda iyakantacciya ta zamani. Idza da'at ilayhi hajatun mu'tabaratun shar'a, idan buƙata ta kira ta ne, idan aka samu buƙatar yin haka, wadda buƙatar nan take da fuska a cikin shari'a. Kun ga akwai bambanci tsakanin buƙata da larura. Larura saboda tsare rai ne da lafiya, buƙata kuwa saboda kawar da takura da kunci da kuntatawa. Idan akwai kuntatawa wadda take, idan akwai buƙata, shine duk abin da buƙata shine duk abin da zai kawar da kunci da matsi ga wato ma'aurata, to ya halatta su ɗauki mataki na jinkirta haihuwa bi hasabi taqdiriz zawjayn, amma shi ma wannan gwargwadon kaddarawar su ma'auratan, an tashawurin bainahuma, a bisa shawara tsakaninsu, sai da shawara, da bisa shawara tsakaninsu, wata radin da yarjejeniya. Ba mijin ne zai zo ya ce shi ya gaji, kar ta sake haihuwa, ko kuma ya tilasta ta idan ta yi ciki a je a zubar da ciki, ko kuma ita mijin yana so ta ce ita ba za ta yi ba, in ta yi cikin ta je ta zubar da shi, ko ta je ta ɗauki matakin da za ta hana kanta haihuwa. Dole ne ya zamanto da yarjejeniya da aminci tsakaninsu da juna. Bi sharti Allah ya tarattaba ala dhalika darar, da sharaɗin cewa kada wata cuta ta zamanto ta bayu sanadiyar dakatar da haihuwar. Wa an takuna alwasilatu mashru'a, kuma hanyar da za a bi ta zamanto shari'a ta yarda da ita. Wa la yakuna fiha udwanun ala hamlin qa'im, kuma kar ya zamanto wannan zai kai ya zuwa ga zalunci akan ciki wanda yake samamme. Me zalunci? Ya kai a ce sai an zubar da ciki. Wato inda aka riga aka samu ciki, bai halatta ai ta'arrudi ya zuwa gare shi ba da da'awar tanzimin nafsi. To ballantana kuma kun ga duk a cikin wannan ba su kawo maganar kan cewa a yi saboda tsoron talauci ba, a yi saboda tsoron talauci, domin wannan ya ci karo da tauhidi, ya ci karo da tawakkali. Sai dai kuma yayin da aka ce ana son wato a sami yawan haihuwa, saboda Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alkur'ani yana wato bayyana cikin ni'imar da ya ma al'ummomi, wa amdadnakum bi amwalin wa banina, muka ƙarfafa ku da dukiya da 'ya'ya, cewa wannan yawan zurriya, yawan 'ya'ya masdarin ƙarfi ne. To amma yawan 'ya'ya suna zamantawa masdarin ƙarfi ne idan an tsaya akan haƙƙinsu na yin tarbiyya. Amma ka haifa ka sake su akan titi su zamanto wa ba'i da bala'i ga al'umma, wannan ba masdarin ƙarfi ba ne, masdarin bala'i ne da fitina ga al'umma. Masdarin bala'i ne da fitina ga al'umma. Daga mutum yana zaune a gidansa da ɗaki biyu, ɗaya nasa da matarsa, ɗaya na 'ya'yansa, 'ya'yansa kuma wataƙila 'ya'yan nan mata, sai ya ce su tashi su fita daga ɗakin nan su rinka zuwa sorayen makwabta suna aure, zai yi amarya.
Suna kwana. Suna kwana.
Suna kwana, eh, su je suna kwana a soro na makwabta 'yan mata, saboda shi ya zai yi amarya. In an yi masa magana sai ya ce ai kowane bakin da Allah ya tsaga baya haramta masa abin da zai ci. To amma kuma kamar haka an Allah madaukakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ud, ya ishi mutum laifi a wajen Allah ya tozarta wanda yake ɗaukar nauyin sa a cikin iyalinsa. Iyali ka tozarta su, wannan ya ishe ka laifi. Kuma Allah madaukakin sarki yayin da ya ce ai aure, ai ya kaddara ya rataya shi da iko, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon riƙe mace ya ƙara to ya aure. Wannan sawa'un auren farko ko ƙarin aure, kamar yadda malamai suka faɗa. Sheikh Muhammad al-Mukhtar yake faɗan wannan cewa idan ma mutum yana wannan hadisin ya hau kan wanda yake da aure, in yana da iko, kuma in yana da iko ya ƙara aure, musamman in ya zamanto domin aure ya fi tsare shi. Idan ya zamanto yana da auren mace ɗaya amma kullum yana kalle-kalle yana tunanin aure, bata tsare mashi ba, to ya ƙara ta biyu. In yana ta biyu bata tsare shi ba, ya ƙara ta uku. In yana ta uku bata tsare shi ba, ya ƙara ta huɗu.
Don yana da ta huɗu bata tsare shi ba fa, to wannan ya zama to wani abu daban. Wannan sai ya ta azumi, sai ya azumi a sauran kwanakin, ya fita daga cikin ɗabi'ar yawa yawan mutane. Wannan ya zamanto shi ratsatse ne. Wan nadir la hukma lahu, ba a hukunci da shi, nadiri ne. To kaga aka rataya abin da ne man istata'a minkumul ba'a. Shi yasa shine sharaɗin yin aure. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullahu min fadli. Wanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri su kama kansu har sai Allah ya azurta su daga cikin falalarsa. Wanda ya nuna kan cewa sai Allah ya azurta daga cikin falala. Kuma shi ma Allah ya azurta daga cikin falala, kai amfani da hankalinka. Yanzu mu yawa yawa waɗanda ba, wato babban amfani da hankali shine kai haƙuri. Haƙuri shine babban haƙƙin amfani da hankali, abinda suke ce ma emotional intelligence ɗin nan, haƙuri. Yanzu mutumin da aka bashi ya samu damar, an bashi jari, an bashi halin samun jari. Yanzu gashi ana ta ƙoƙarin kawo hanyoyin samun jari, suna nan ana ta ƙoƙari. Don kwanan nan ma Bank of Industry yanzu an ce a cikin wannan kasafin kuɗi an ba su biliyan, za a ba su biliyan 500, biliyan 500. Kuma alhamdulahi wannan bankin yanzu sun tashi haikan, sun tashi haikan, saboda Allah ya kawo chairman ɗin bankin a sarkin ban Kano Mansur Muhtar, saboda ya daɗe a bankin musulunci, ya tsaya tsayin daka kan cewa sai an fitar da tsarin da yake na bankin musulunci domin musulmi su amfana ba da hanyar interest ba. To yanzu idan aka zo aka fara, to saura kuma a fara a baka abin da za ka yi ka je ka yi aure. Bayan da za ka yi haƙuri, da za ka yi haƙuri a baka ka juya ka killata, ba aure ɗaya ba har uku ma sai ka yi. Hudun ma lokaci ɗaya sai ka yi huɗu rigis, domin ka sami iko. Amma a baka abin da za ka gina kanka, ana baka kana tunanin buƙatar ka ta yau, baka tunanin ta gobe da jibi. To wannan shine rashin aiki da hankali, rashin aiki da hankali. Saboda haka a kula, a amfani da hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya bamu.